Ma wanda ya gabatar da shi, Ustaz Adamu Umar Kumo, shugaban majalisar malamai na Akko Local Government, Allah ta'ala ya biya su ya ƙara rayuwarsu albarka. Haka shi ma malam da ya gabatar da tarihi, shi ma Allah ta'ala ya masa sakayya. Wanda insha Allah sai fefa ta gaba, wanda kuma zai gabatar da wannan fefan shine Ustaz Abdullahi Muhammad Dasa, shugaban majalisar malamai na JIBWIS na Jara. Muna fata Allah ya lankanta masa alkhairi, kuma zai karantar da mu muhimmancin tarbiyya a musulunci. Wanda kuma zai gabatar da shi ko kuma shugaban zama shine Ustaz wato Qasim Aliyu, shugaban majalisar malamai na JIBWIS na Balanga Local Government. Muna musu addu'a Allah ta'ala ya musu jagora. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na ɗaya a cikin garin Gombe, ba don komai ba sai don ci gaban addinin musulunci, taron ƙarawa juna sani a cikin addini. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karantarwa. Muna addu'o'in alkhairi a shugabanninmu na farko, musamman wanda ya asasa wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta wa malam, da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dukkanin sauran malamai da limamai da shugabanni da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Jagoran mu a halin yanzu a Sheikh Muhammad Afani Yahaya Jingir, muna malam addu'a alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da kariya, da dukkanin sauran mataimaka a matakin ƙasa har zuwa ƙasa. Jagoran ba wannan jiha mai albarka a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda wannan aiki yake gudana a ƙarƙashin jagorancinsa. Muna yau malam addu'a, Allah ta'ala ya ƙara imani da kariya. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon yi wa malam ɗa'a gaban idonsa da bayan idonsa, da dukkanin mataimaka tun daga jiha har zuwa ƙananan hukumomi, zuwa rassa da anguwanni da masallatai a gaba ɗaya, Allah ya mana albarka. Alhamdulillah, ƙaddarar Allah aka ce zan gabatar da Malam Abdullahi Muhammad Dasa, tarihinsa. Allah ya ƙara rayuwa albarka. A takaitaccen tarihin Malam Abdullahi Muhammad Dasa, Malam an haife shi ne a wani gari da ake kira ‘Yar Tsakuwa a ƙaramar hukumar Dutse a jihar Zamfara. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ha? Tsafe, na'am, a ƙaramar hukumar Tsafe, afuwan. A ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Kuma an haifi malam ne 1953, wanda in ka tara shekarun malam a yanzu, shekaru 71 za ka samu. Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Malam, Allah ya ƙara lafiya da imani da ƙarin wasu shekaru 40 a baya. Daga nan mahaifin malam sai ƙaura daga jihar Zamfara zuwa ƙasar Bima, kamar yadda ake faɗi a wancan lokaci, inda mahaifin malam ya zauna a garin Dasa a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, wanda mahaifin malam ya da zango a wannan guri, ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe. Sai ɓangaren karatun malam. Malam ya yi makarantar allo, Ya yi Islamiyya, ya yi haya Islamic a garin Jos. Kuma malam ya yi kwalejin nazarin shari'a da addinin Musulunci wacce take garin Misau a jihar Bauchi. Kuma har yanzu malam ya karanci littattafan addinin Musulunci da dama a gaban malamai kamar a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta wa malam. Da haka tun daga can malam ya sano har hasken sunna ya iso da shi gida, kuma aka ci gaba da yaɗawa. Allah ya ƙara albarka. A ɓangaren neman halal, malam manomi ne, noman na gaske kuma. Sa'annan malam ya yi aikin karantarwa a ƙarƙashin hukumar ilimi wato ta Yamaltu Deba, inda malam ya yi ritaya a halin yanzu kamar shekaru 3 ko 4 da suka gabata. Malam ya yi ritaya ne a matsayin Arabic supervisors. Allah ya ƙara albarka a rayuwa malam. Sai ɓangaren ayyukan ƙungiya, malam mai wa'azi ne kuma mai karantarwa ne. Bayan haka malam ya riƙe shugaban majalisar malamai na Yamaltu Deba kafin a kasa ta kashi huɗu. A halin yanzu malam yana riƙe da matsayin shugaban majalisar malamai na yankin Jara, yankin ci gaban addinin Musulunci. Allah ya taimaki malam. A ɓangaren iyalai, a halin yanzu malam yana da matan aure biyu da ‘ya'ya 14, maza 10, mata huɗu. Allah ya musu albarka, Allah ya sa su tashi a cikin tarbiyyar mahaifansu. Wannan takardar za a gabatar mai matuƙar muhimmanci, tarbiyya a rayuwar addinin Musulunci, sai mu ce an baiwa gwanin lage zani. Allah ta'ala ya taimaki malam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan mahaɗa mai albarka a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da kuma wannan babban masallaci na mai albarka, masallacin Juma'a na ɗaya da ke wannan gari namu na Gombe, headquarter jihar Gombe, domin taro na ƙara wa juna sani wanda ke gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta wannan jihar mai albarka, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman. Allah ya ƙara malam taimako da dukkan mataimakansa. Na roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan ma'assasin wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah gafarta mar kurakuransa, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Na roƙon Allah ya gafarta musu aikin da suka yi musulunci, Allah ya karɓa musu ya sa musu a gidan aljanna. Na roƙon Allah ya taimaki shugaba na administration a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da dukkan mataimakansa, Darakta Janar Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, shugaban rundunar agaji ta ƙasa da dukkan mataimakansa da sakatarorinsu, ina roƙon Allah musu gudunmawa ya taimake su.
Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mai taimako. Ina kuma addu'a da roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake shugaban majalisar malamai ta wannan jiha mai albarka, wanda wannan aiki yake gudana a ƙarƙashinsa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Ina roƙon Allah ya ƙara mar gudunmawa, Allah ya taimake shi da shi da dukkan mataimakansa, Sheikh Bashir Umar Kashere da Sheikh Aliyu Muhammad Bara, tare da dukkan sakatarorinsu. Ina roƙon Allah ya taimake su. Shugaban majalisa gudanarwa Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya da mataimakansa, daraktan agaji Alhaji Hassan Abdullahi Dandoriya da shi da dukkan mataimakansa da sakatarorinsu da sauran kwamitoci da suke aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya, Allah ya masu gudunmawa, Allah ya taimake su. Bayan haka, yan uwa musulmi, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, bisa ƙaddarawa, wannan kwamitin ilimi da ilmantarwa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan jiha mai albarka ta umarce ni ta hannun coordinator na wannan aiki mai albarka, Hafiz Abdullahi Babangida, a Babangida Abdullahi haka to Abdullahi ne na fara sako, Hafiz Babangida Abdullahi a rubucen ma haka ne. Ta umarce ni da in yi rubutu akan abin da ya shafi muhimmancin tarbiyya a musulunci. Sai na ce to gashi maudu'in yana da faɗi kuma tafiya tana da tsawo, ni kuma ba ni da isasshen guziri, kuma tafiya sai an yi. Don haka sai na kaɗu sosai. To amma sai na ta maza, na yi ƙarfin hali saboda ɗa'a, na karɓi wannan umarni. Ina mai dogaro ga Allah tare da roƙonsa ya yi man gudunmawa, taimake ni akan wannan aiki. Na fata Allah taimake mu. Kamar yadda aka sani, tarbiyya a musulunci fage ne mai faɗi, kamar yadda na faɗa tun farko. Ko tantama babu cewa magana akan abin da ya shafi tarbiyya a addinin musulunci fage ne mai faɗi kuma darasi ne mai faɗi. Saboda haka addinin musulunci addini ne wanda ya shafi rayuwa gaba ɗaya. Ma'ana duk rayuwar da za mu yi mu musulmi, to tana tafiya ƙarƙashin addinin musulunci. Tarbiyyar da ake buƙata, kaga sai aka ce addinin musulunci. In wani ya ya saba da irin tasa, shi ba musulmi ba ne, to ya riƙe nasa. Saboda haka musulunci ya shafi rayuwa ga baki ɗaya, ɓangaren mu'amala, wato zamantakewa al'umma, da ɓangare na ibada, yadda za ka yi ayyukan da za su amfani ka duniyarka da lahirarka, duka addinin musulunci ya yi bayani. To kamar yadda wannan addini yake shiga a cikin ɓangarori daban-daban na rayuwa, rayuwar duniya da ta lahira, haka yake da faɗi wajen ƙunsar ayyuka daban-daban, musamman da yake wannan addini namu kamar ya zo sabon addini a ƙarƙashin sauran wasu addinan, wanda kuma addini na ƙarshe ba wani addinin da za a zo da shi ya zama addini bayansa, wanda annabin ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ya karantar da mu. Da ya dace da kowace irin al'umma, ya dace da kowace irin ƙasa.
Assalamu alaikum. Muna baiwa jama'a haƙuri da Allah, akwai wani mai mota ya tare jama'a inda suke wucewa, mai nomban Kano KMC.
In kaga bai dace da ku ba, to ku ba musulmin ba ne. In kuka zama musulmi, to kuna daidai da addinin, kuma za ku zauna, za ku tafi tare da shi. Haka addinin musulunci bai taƙaita kaɗai akan kai sai rukunai na addinin musulunci Addinin Musulunci ya shafi bayani akan haƙoƙi na rayuwa, abin da ya shafi rayuwar al'umma, rayuwar musulmi tsakaninsu ya su ya su musulmi, da abin da ya shafi rayuwar musulmi yadda za su yi zauna da waɗanda ba musulmi ba. Don haka addinin ya yi bayanin haƙoƙi daban-daban da suka shafi al'umma. Kowane akwai irin haƙƙinsa. A cikin mu musulmin, haƙƙin ɗa akan uba, haƙƙin uba akan ɗa, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin maƙwabci akan kowane, ba haka ba ne? Kowane addini ya yi bayani akan haƙƙinsa da haƙƙin yadda za ka zauna da wanda ba musulmi ba, duka Musulunci ya yi bayani. To, shi wannan addinin Musulunci, tubalin gina shi na farko, wato tubalin gina Musulunci a farko kuma mafi muhimmanci wajen inganta tarbiyyar ɗan adam shine sanin Allah. Sai an san wannan tukunna tarbiyyar za ta yi kyau. Ma'ana kenan tauhidi sai ya shigo. Duk yadda za ka yi tarbiyya, in babu tauhidi ta tarbiyyar gurguwa ce, kamar yadda dai Malam Abdullahi ya karanta da mu, Allah ya saka da alkhairi. Mutum ya san Allah madaukakin sarki da kaɗaitar shi cikin bauta, ya zama ta shi kaɗai na abin bauta. Mu san cewa Allah shi kaɗai yake da tasiri a cikin harkokin tafiya rayuwarmu, samunmu da rashinmu, lafiyarmu da rashin lafiyarmu, kyawunmu da rashin kyawunmu, duk da abin da za mu yi to baya fita cikin tsarin Allah. Allah shi yake da tasirin tafiyarmu baki ɗaya da sauran duka ma'amalolinmu. A taƙaice, duk wani abin da kake tunani zai same ka ko za ka samu, to bai fita cikin tsarin Allah ba. Kar ka tuna wani yana da tasiri a kanka lokacin da kake yin kaza, ko ya baka ko ya hana ka, ko a zo bayarwa ka ce wani yana da tasirin ya hana ka ko yana tasirin ya baka, sai abin da Allah ya yi. To dole ne mu san wannan, kuma mu ɗora al'umma, mu ɗora ƴaƴanmu akan haka, mu karantar da su wannan. Allah ya taimake mu. Kyawawan ɗabi'u suna daga cikin tarbiyya. Idan mutum ba da ɗabi'a mai kyau, ba shi da tarbiyya. Babu shakka addinin Musulunci shine addini da ya shafi kowane da ya fi kowane addini sauƙi wajen gudanar da shi, kuma ya fi kowane addini tsari mai kyau wajen tafiyar da shi, wajen musamman wajen tarbiyyantar da al'umma. Addinin Musulunci ya fi kowane addini tsari. In ka bi tsarin addini wajen tarbiyya, to cikin sauƙi za ka samu abin da kake buƙata. Na'am. Tarbiyya kuma irin wadda ta dace da rayuwa ta al'umma, rayuwa ta duniyar su da rayuwarsu ta lahira. Ma'ana zai karantar da kai abin da zai amfane ka a rayuwarka ta duniya, ya karantar da kai abin da zai amfane ka gobe kiyama. Musulunci shi ke da wannan. Kafin zuwan Musulunci, yan uwa musulmi, al'ummomi daban-daban na duniya suna zaune ne a tarwatse, babu tsari. Rayuwa bambancin tana rayuwar dabbobi, to su dai ta ɗan adam ne, amma dai rayuwa ce irin ta dabbobi. Rayuwa irin ta baragada, kowa ya dubi gabansa, shine zaman ɗan marina. An san zaman ɗan marina? Ni ɗan marina rubuta, amma sunan na gaskata ɗan marina. Ɗan marina ɗaya ne ai. Zaman ɗan marina, ba ɗan marina ba, kowa da inda ya mai da gabansa. To matsalar wannan tsohuwar Hausa ce. Yanzu in ka kasa yara matasa nan wuri, in ka kasa masallacin nan kashi, to mu ce 100 ɗin, to ina ganin kila kashi 50 ba su san marina ba. Eh? Shi ne ai baka san marina ba, shi yasa baka san zaman ɗan marina ba. Karofi. Karofi, wani ya ce me marina? Eh? Ta yi karofin ke wuri, shi yasa aka ce anguwan karofin. Inda ake rini na gargajiya, ramu-ramu ake yi, kowa da rijiyarsa, inda zai zo ya yi rini, kamar rigar nan za a iya mai da ita baka. In aka buga magata baka, ai fara ce yanzu ko?
To za a iya mai da ita koriya in ba a son bakin. In aka gama rinin kuma sai a je a buga ta, wajen bugun kuma sai a bata kala, kalar da ake so. To in yan marina suka zo wajen rini, wani ya dubi gabas, wani ya dubi yamma, wani ya dubi, kowa da inda ya fuskanta. Shi ne ake cewa zaman yan marina. To yanzu kun san marina ko? Yawa, wurin da ake rina kaya. To rayuwar al'umma kafin zuwan musulunci da haka take, rayuwa ce irin ta zaman yan marina. Allah ya sauke. Kowa da inda ya mai da gabansa, babu tsari, babu doka, haka ake ta tafiya. Na'am. Tarihi ya tabbatar mana da haka, littafin Allah ya tabbatar mana da haka, al'umma da sun rayu wata irin rayuwa, ƙazamar rayuwa. To wannan gurɓacewa al'umma ya shafi al'ummomi daban-daban na duniya, kamar Farisawa, Rumawa, Yahudawa, Nasarawa, kai har ma da Larabawa, a yayin da zalunci ya watsa tsakaninsu. Idan mutum ya ji ba shi da kuɗi sai ya fita ya tara hanya, in ka zo da kayanka sai ya karɓe, ko ba doka. To zalunci ya yi yawa a lokacin a tsakaninsu. Ina muke? Inda shaye-shaye, a haka ne ko? A tsakaninsu da shaye-shayen giya da zinace-zinace da caca da cin riba da caca da sauran dukkan munanan ɗabi'u da suka saba wa koyarwar musulunci ko suka saba ma halaye irin na karantarwar musulunci. Wannan shi yasa aka kasa samun al'umma ingantatta a cikinsu a wancan lokaci. Amma da addinin musulunci ya bayyana, aka samu karantarwa mai kyau, sai al'umma ta zamanto sabuwa, domin an samu koyarwa mai daɗi, an samu koyarwa ɗabi'u masu kyau waɗanda suka dace da rayuwa irin ta ɗan adam. Malam baban gida makocina ne, yanzu in zan fita, tun da ni musulmi ne shi musulmi ne, sai mai sallama, assalamu alaikum, malam yana ciki, ayi mai sallama da shi, mu gaisa lafiya da Allah, zan yi tafiya, sai Allah ya dawo da ni. An samu rayuwa mai daɗi. Idan na samu wani abu zan ce a aika gidansa in taimaka mashi, in ya samu zai aiko gidana ya taimaka mani. Mun samu tarbiyya mai kyau. A wannan sai mutane suka zamanto ƙarƙashin wannan koya ta musulunci, suka zamanto ƴan uwan juna, masu taimaka ma juna. Allah samu dace. To, hanyoyin samun tarbiyya ko kuma sabanin haka. Akwai hanyoyi da ake bi a samu tarbiyya. To hanya ta farko sai muka fara da uwa da uba. Uwa da uba su ne makaranta ta farko wajen samar da tarbiyya ko rasa ta. Ana iya rasa ta yin uwayen ba na kirki ba ne, ana iya samun ta yin iyayen na kirki ne. Al'umma tana samuwa ne ta hanyar uwa da uba, wanda kuma shi ba ta ya fito ba to ya daga hannu. Kuma nan ɗin nan taron insha Allah ba wanda zai daga hannu, mun fito ne ta hanyar uba da uwa da uba, kuma ta hanyar aure na sunna. Agogon ƙididdiga na yawan al'umma ko ce yawan mutane na duniya na United States a watan Septemba da ya gabata na wannan shekarar 2022, da turancin ko ya fi daɗi, to shekara ta 2022, wannan agogo na ƙididdiga ya ba da bayanin adadin yawan mutane a duniya gaba ɗaya. Bisa takaitawa ya ce mu duniya ana da mutane biliyan 7. To wa'annan mutane biliyan 7 kuma ana so su zamanto mutanen kirki. Aikin nan ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. A wancan lokaci an yi hasashen cewa tsakanin watan wannan wata da muke ciki, wato watan Nuwamba, Adadin zai ƙaru. A wannan wata na Nuwamba, a hasashensu suka ce adadin yawan mutanen duniya zai haura zuwa mutane biliyan 8. Aga akwai aiki. To a cikin ƙasashe masu yawan mutane, Najeriya tana ciki, domin ita ce ƙasa ta shida a wajen yawan al'umma. Najeriya ita ce ƙasa ta shida a duniya wajen yawan mutane, inda take da adadin yawan mutane miliyan 2 da dubu 200, a miliyan 200, afwan, miliyan 2 na ce ko? Miliyan 200, ba miliyan 2 ba, miliyan 200, an gane, da 19 da dubu 895. No. A 700, takwas na ce ko? Da dubu 741. Yau to wancan na gaban ne ya ɗauki hankali na. Yawa da 895 yawan mutanen Najeriya. To kaga haƙƙin ba da tarbiyya ga waɗannan, ga ko kuma ga wannan adadi na dukkan mutane na duniya, farko yana kan uwa da uba ne. Saboda haka uba ka shirya, uwa ka shirya, uwa ya shirya, mu ba da tarbiyya mu 'ya'yan da Allah ya ba mu. Tarbiyya ta gari ba ta tarbiyya ta gari ba ta samuwa dukkan su sun kasance na gari masu tarbiyya. Idan kana so ka ba da tarbiyya, kai ma sai kana da tarbiyya. In baka da tarbiyya, wace irin tarbiyya za ka bayar? Mutum ne yana zaune ƙofar gidansa, sai ya kira ɗansa a cikin gida. Yaron ya je ya sayo sigarin, yana kallo, sai uban ya ɗauki leta ko ashana ya ƙyatta, yana sha, yana tada hayaki. Yaron yana kallon yadda hayakin yake yin sama, yana sha'awa. Yana kallon yadda hayaki yake sha'awa abin. Wata rana shi tabar baya da kuɗin sayen sigari, sai ya je ya samu irin abun nan ganyen duma, wannan itacen bushashe, kaga yana da kafa, sai ya ɗauko, sai ya murza ganyen duma, sai ya saka a ciki, sai ya kunna wuta. Shi ma sai ya zauna, sai ya ja fi, sai ya hura. Sai uban ya ce, "A kai, me haka?" Ya ce, "Irin naka ne, baba." To ba uban ya yi ba. To kaga in za ka yi mummuna, to har ma in za ka yi, to ka kauce a idansu. Ka gani? Allah sauwaƙe. Idan mutum ba mutumin kirki ne ba, zai iya tarbiyya ba. Wani mai littafi na muɗala'a da yawanci muna karanta shi, da yana so ya karanta tarbiyya, idan mutum yana yin mai kyau, ‘ya'yansa za su koya, in yana mummuna, ‘ya'yansa za su koya. Sai ya ba da misali da ɗawusu, tsuntsun nan. Sai ya yi ɗan baiti yana cewa wai mashat ɗawus yawman biktiyali, faƙalla da shakala mishiyatihi banuhu, faƙala ala ma taktaluna, qalu bada'ata bihi wa nahnu muqalliduhu. To kuma ne suka ce, to fakalu sayrakal muqtal wa'dil, fa inna in adalta mu'addiluhu, wa yansha'u nashi'ul fityan minna ala ma kana awadahu abuhu. Saboda haka kai mai kyau, sai ayanka sai mai kyau. In kai mummuna, mummunan za su yi. Don haka tarbiyya sai an samu iyaye na ƙwarai, sannan a samu tarbiyya ta ƙwarai. Yawwa, in aka yi rashin sa'a, ya zama iyaye da haƙƙin ba da tarbiyya yake kansu sun kasance, a hankali ko? Sun kwanta, sun saki hannu, sun yi watsi da wannan nauyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu ko ya wajabta musu, to al'umma fa za ta halaka, al'umma za ta lalace, ko? Na'am. To al'ummar hanya, to al'umma sauwaƙi. Wai wani ya zo ana ce yarsa ta yi ciki, waye miki? Tana kuka. Waye miki? Ta ce wane. Ya je ya same shi, kai mai ata ciki? Ya ce eh. Ha? Eh, eh.
Yayi ashar, yayi zagi, yayi zagi. Dan me? Sai ya ce a'a, wai shi duk gidansu ba a taba aihuwa ba, shine yayi gwajin ma'aifa a wurin yar wannan din. Don haka idan ta aihu, in an samu ɗa namiji, zan baka miliyan 2. Uwan na tsaye tana zara ido, ya ce in kuma ya mace ce, zan ba uwar miliyan 1. Sai ta ce macen ma za a haifa. Ka ji wauta. Shi kuma miji ya ce a'a, mijin za a haifa. To ‘yan uwan da ke tsaye, sai ɗaya ya ce to yanzu a haifi tagwaye fa. Yawwa, in ta haifi tagwaye fa? Sai ce to in ta haifi tagwaye, kaga kenan har dangin da kowa zai je maka. Sai ce tagwayen za a haifa. Sai wanda sai ce to in ɗan ya mutu fa? Sai uban ya ce sai a kawo ta ya sake wani. Kaga wannan, yaushe za a samu tafiya irin wannan? Kaga ba mu samu tafiya a wannan ba. Dole ne a samu tafiya, a samu iyaye na gari. Allah ya samu dace. Da haka matasa, ku nemi abokin rayuwa na gari mai addini. Kar idanunku su rufe, ku bi son zuciya, a gani ko? Ku bi son zuciyarku, ku bi sha'awar duniya, kar ku yi haka. Rashin zaɓen abokin rayuwa na gari na jefa ma'aurata cikin rayuwar aure ta kunci da ruɗu da hayaniya, ai ta faɗa. Allah sauwaƙe. Da haihuwar ‘ya'ya marasa tarbiyya, don an rasa haka ne ko? An rasa nagartacciyar tarbiyya a wajen ma'aikansu, ‘ya'yan ma ba za su samu tarbiyya mai kyau ba. Addinin Musulunci ya yi cikakken bayani game da tarbiyya, ya faɗi haƙƙin uba akan ‘ya'yansa, kamar yadda ya faɗi haƙƙin uba akan ‘ya'yansa. Daga cikin haƙƙin ɗa akan ubansa, kamar yadda muke bayani, ya zaɓa wa uwarsa, ya zaɓa ma ‘ya'yansa uwa ta gari, wadda take da halaye da ɗabi'u na gari irin na addinin Musulunci, domin su ji daɗin zama tare, su bi umarnin Ubangiji tare. In sun samu sa'a, haka ne ko? In sun samu ‘ya'ya, su yi musu tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Amma idan uba bai zaɓar wa ‘ya'yansa uwa ta ƙwarai ba, to ‘ya'yansa ba za su zamo ko ba za su samu tarbiyya ta ƙwarai ba irin ta addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da mata ta gari wanda mutum zai zaɓa. Sai ya ce, a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya gaba ɗayanta jin daɗi ne, fiyayyen jin daɗinta ka samu mata saliha ta ƙwarai. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na rarrage wasu abubuwa saboda gudun takaddun su yawa, nukan bar wasu ban rubuta ba. Sai ya ce ana auren mace don abubuwa uku: ana aurenta don kyanta, ana aurenta don ƴar dangi ce, ana aurenta don kuɗinta, ana aurenta don addininta. Sai ya ce to ka zaɓi ma'abociyar addini, ko da hannayenka za su ja ƙasa saboda talauci, zaɓi mai addini, ita za ta taimaka maka samu tarbiyyar ‘ya'yanka masu kyau. Allah ya taimake mu. Na'am. Sai ne ina nake ne? To, amma idan uba bai zaɓa mai ‘ya'yansa uwa ta gari ba, yawa, to shi kenan. A haka dai, inda yake ba za su samu tarbiyya ta gari ba. Ina ne ko? Yawa. Idan Allah ya haƙuri, idan in ba ni ba ma shekara 70 saboda Allah ba gilas.
Taimako ne na Allah fa. Allah taimake mu. Na'am. Idan Allah ya bai wa miji ‘ya'ya, to fa akwai babban aiki da ya rataya a kansa kamar haka. Na ɗaya, ya zaɓa wa ɗansa suna na ƙwarai wanda ya dace da shari'a. Tun farko kai ma ɗanka suna irin na musulunci mai kyau. Na biyu, ya yanka wa ɗansa dabbar suna na haƙiƙa idan akwai halin yin haka. Na uku kuma, ya yi masa duk abin da ya dace na taimakawa, abin da ya kamata wanda yake taimakawa ne wajen renon ɗan ya ba da. Ya sa shi makaranta, makaranta kuma ta addini da sana'a, inda za a koya mai sana'a ya koyi addini, inda za a koya masa ɗabi'u na gari masu kyau. Kar ba wai kowace makaranta ka je makarantar can ana turanci, a ana ka dace ka kai ɗiyanka ba. Wace makaranta ya kamata ka sa ɗanka? Ka zaɓa mai makaranta za a koya mai tarbiyya ta gari. Kamar yadda ya wajaba ya ciyar da shi abinci da sutura irin na halal, domin ita ma ciyarwa wajibi ne, kuma haƙƙin ɗa ne akan mahaifinsa. Kamar dai yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. To ko nan muka tsaya mun samu me muke so. Ma'aifa iyaye mata su shayar da ƴaƴansu shekara 2 cikakkiya ga wanda yake son shayar da yaro. Magana cewa ta taso ko bata taso ba? Ta taso. Sannan sai aka ce to wa alal mauludu lahu rizquhunna, shi kuma wanda aka yi mai aihuwan ya azurta su, bi ma'ana ya ciyar da su, wa kiswatuhunna, ya tufatar da su bi ma'ruf. Kaga in an yi aihuwa shi uba zai yi ɗawainiyar kawo abin da za a ci, ya kawo magani, ya kawo zanin goyo, ya kawo omon wanki da me, yana ƙarƙashin ciyarwa. Allah ya samu dace. Kuma wajibi ne kowane uba ya tabbatar yana biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. Kar ka haife su ka bar su nan rigijin. Na ga wani an kawo makaranta ya je ya ɗebo 'ya'yansa wajen guda 5, ya sai fom duk ya cika musu. Da aka faɗi kuɗin makarantar, wallahi ko ɗaya bai biya mawa ba, sai ya ji ba zai iya ba. To amma waye zai biya musu? Waye zai ɗauki nan kai ko haka za a bar su? Allah ya sauwaƙe. Don haka ya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta nan kamar yadda ya dace. Kuma ya wajaba ga uba ya zaɓa wa 'ya'yansa makaranta wadda ta dace da aƙidar shi da addinin shi. Muna fahimta? Ka zaɓa ma 'ya'yanka makarantar da ta dace da aƙidarka da addininka. In ka ƙi kuma kana ji kana gani, sai ɗanka ya tafi maganar Malam Abdullahi Shariwa. Kai kana masallacin Izala, shi yana inda ake rawa. Me yasa a makarantar ta can haka aka koya mishi? Ko kuma ya zo zai ci abinci, sai ya zauna aje tuwo sai ya rinka ido. In ya haka ya taba nan, ya taba nan, ya taba goshi, ya taba nan, sai na ya ce ya ci tuwo. Haka aka koya mashi. Kai ka kai shi wannan makarantar wai saboda me? Wai zai yi turanci. Dan Allah, makarantun mu ba turanci? Tun mu turanci aka yi. Allah ya sauke. To mutum ya zaba ma 'ya'yansa makaranta wadda ta dace da aƙida da addini irin nasa. Ya kuma riƙa bibiyar abin da ake koya wa 'ya'yansa a makaranta. In sun dawo ka rinka duba me aka koyo masu. In ka ga ɓanna, yi bincike. In ka ga daidai, ƙarfafa su a ci gaba. Allah ya sa mu dace. Ya kuma ninka lura da shiga da fitarsu bayan sun dawo daga makaranta, kar ya bar su haka nan su ta yawo. In ya bar su suna yawace yawace, su shiga nan su fita nan, to ya zama matsala. Ya lura da suwaye abokanansu don gudun faɗawa cikin miyagun abokai. In ka bar 'ya'yanka kowa ya aboki da shi, to zai faɗa cikin aboki.
Waɗanda za su iya lalata musu tarbiyyar da kai ka musu kai uban, don su ba su da ita. In ka bar 'ya'yanka na yawo da su, to za su bata musu. Akwai yaran da kai 'ya'yanka, na taɓa ganin wata yarinya, aka zo aka wani yaro ya zo sai ya zage ta, yi mata ashar, sai ta kalle shi, ya sake mata ashar, sai ta je ta ce babanta, "Baba, wane yana zagi." Don ita ba a koya mata ba, ta iya ba. To inda za su daɗe, wata rana ba ita ba za ta rama. In suna tare, wata ɗaya ma za ta rinƙa yin zagin. An samu matsala ko ba a samu ba? Amma yanzu ya same ta da tarbiyya, za ka ba ta rama ba. Kamar yadda wata rana wani sarki a gabacin nan da muka je da ta wajen tafsiri, da muka kai masa ziyara, sai yana cewa aikin da kuke Izala, ba mu da abin da za mu ba ku sai addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Yace ka gani nan ina sayan katon biskit in aje ma 'ya'yana, idan na saya na aje, da safe kowa zan zo in bashi. To wata yarinya daga cikin 'ya'yana da ta zo sai ta ɗebi biyu, sai na zage ta, sai ta ce, "La baba, ka zagi kanka." Ya ce, me yake nufi? Haka aka gaya mana a makaranta, in mutum ya zage ka, ya zagi kan shi. Ya ce, kaga ta yi min wa'azi. Ya ce kuma a makarantar Izala na fata. Lala da daɗi ko ba daɗi? Da daɗi. Allah ya samu dace. Yawa. Wajibi ne uba ya koya wa ‘ya'yansa sana'a, kar ya bar su haka suna zaman banza. Haka ne ko? Suna zaman banza. Yin hakan zai sa su zamo masa alaƙaƙai. To da aka ce ɗanka ya kama agwaggen mutane kan ai kaga ya zama maka alaƙaƙai. Kuma zaman banza ke sa haka, ba sana'a. Ya yi ƙarfi, yana son buƙata, ba kuɗi, ba sana'a. To kaga in ya ga agwagwan maƙwabta, in ya ga ƙoyi zai ɗiba. Kai hasali ma sai ga wasu yaran suna kiwon kare. Allah sauwaƙe. Kuma ya koya masu kyawawan ayyuka a ƙarƙashin addinin Musulunci, kamar sallah da azumi. Zaunar da 'ya'yanka, koya musu. In kai ma ka iya koya musu, sa su makaranta. Makarantar nan ka bi kamar yadda muka ce, makarantar da ta dace, sai a koyar maka da su. In an koya musu, kai ma ka koya. Kada ka zauna haka. Allah ya sa mu dace. Ya kuma sabar masu da muhimmancin sallah a cikin jami'i. Ina ake sallah cikin jami'i, jama'a? Masallaci. To ya saba musu da tafiya masallaci. Nan ma sai a yi ta wani yaro. Wannan yaron na san shi, na san uban shi. Ya fara girma, baban baya ne, yana wurin nema. Da baban ya dawo sai ya ga duk in asuba ta yi, in baban zai zo masallaci zai tashe su, da ko ba a tada su. Sai a je masallaci. Aka yi sati, aka wuce, kullum sai ya ce, "Baba, yaushe za a gama zuwa masallacin? Yaushe za a gama?" Ya ce, "Sai ran da muka mutu." To kaga shi uban ya mutu, yanzu maganar da muke, ƴaƴan suna na a sunna. To ka saba musu da zuwa masallaci da sanin muhimmancin sallah akan lokaci, ka koya wa ƴaƴanka wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku umarci ƴaƴanku da sallah tun suna ƴan shekara 7, ku doke su akan barinta in sun kai shekara 10, a raba su a wurin kwanciya, kar a bar suna kwana tare. Kaga duk wannan ana koya mana yadda za mu tarbiyantar da 'ya'yanmu. In ka bar su, wallahi wani ba ruwan shi. Akwai yaran da in suka zo suka ga 'ya'ya a masallaci, musamman masallacin Ahlus Sunna, sai su taleke su da oh, har da ɗan ƙarami, kun ga har da wancan ɗan yaron. Su mamaki suke yaro a masallaci, ba su taɓa gani ba, saboda mai ba a zuwa da su. Amma in ana rawa to da su, in ana dukan ƙirji da su, amma ban da su, ba da su a masallaci. Allah sauwaƙe. Kar uba ya shagwaba ‘ya'yansa. Shagwaba ‘ya'ya haɗari ne. Kar uba shagwaba ‘ya'yansa har su zamo shagwababbu, ba sa jin maganar kowa, kowa ya musu magana ba sa ji, saboda su suna ganin su ‘ya'yan wane ne.
Ko 'ya'yan Alhaji wane ne, don haka ba wanda ya sai ga musu. To kar kai mai 'ya'yanka haka, duk matsayinka. Kai yadda Imamu Gazzali yake cewa, ka koya ma 'ya'yanka abu rashin daɗi ba ko suna jin daɗi. Wata rana in yaro yana kwana kan katifa, wata rana kawai a shimfiɗa musu tabarma a saukar da su kwanta ƙasa, su saba da kwanciya ƙasa. Wataƙila wata rana katifar za ta gagara, canjin rayuwa yana iya faruwa. Suna cin miyan nama dage-dage, a koya musu shan miyan kuka. Wata rana kuka ma a sa gauta, yana kuka a ce sai ya ci, a koya mashi. To wata rana tana yiwa ba uban, kuma wannan daɗin ya gagara kuma bai iya ba, to ya za a yi? Kaga zai shiga wahala. To a koya musu rayuwa ta zama to mai kyau, ingantacciya gare su. Allah samu dace. Wajibi ne ya koya masu da'a da ladabi da biyayya ga na gaba, a ga na gaba da su ko da ganin girman manya da sanin ya kamata. Ka koya ma 'ya'yanka, ai tarbiyya ce, koya musu ake. Kuma ƙyale su ita ta take tayi su ga ba sa ganin darajar kowa, ba sa ganin kimar kowa, saboda su 'yan gida kaza ne. Don ai haka na an cutar da su. A koya musu ɗabi'u masu kyau, ka koya musu girmama na gaba, zamanto sun san ya kamata, suna da kunya. Kar kuma ya shi uba ya ce duk abin da ɗansa yake so zai bashi. Kamar yadda ɗazu aka yi bayani, wai uba shi zai cire kuɗi ya sai ma ɗansa babban waya ya bashi, ya hau sama fir cikin intanet, ya shiga nan ya shiga nan, har ya je yana gano tsiraici, har ya je yana gano inda ake, ya ce ah, ashe, sai ya ce ma zikirin ashe mai kyau ne. Ko ba wanda suka sai zikirin suka aje sama akwai? To in ka bashi da babban waya, kai nan kana cewa kar a yi, shi ya hau sama ya gani, kaga an samu matsala. To kar ku bar su, kar ka ce duk abin da yaron kai ke zo za ka ɗauka ka bashi. Wannan ka rinka taka musu birki, saboda rayuwa tana iya canjawa a kowane lokaci ko a koyaushe. Sau da yawa za ka ga wasu yara sun shiga halin ƙaƙanikayi, sun rasa yadda za su yi bayan rasuwar iyayensu. Domin wani da iyayen sun rasu, abubuwan sun tarwatse, shi kenan, sai kuma ga yaro ya zama abin tausayi, wanda da shi ne abin sha'awa a gari. To amma inda ma ba nuna mai shagwaba ba, shi kenan. Akwai wani mai kuɗi, noma yake yi, in ya tashi kullum ‘ya'yansa na gidan kaba ɗaya zai cika a kori kura da su ya kai su gona, kuma wallahi can da aka yi musu abinci. Kuma yana da kuɗi, kuɗi dai irin na ƙauye, yana da kuɗi, babban kuɗi, babban kuɗi fa din nace babban kuɗi, Allah yana nufin babban kuɗi, yana da kuɗi. Ah, to mutumin da yana da motoci a nan Gombe ana sayar mishi, yana da gidan da ake kiwon shanu a nan cikin Gombe, to kana ci a ƙauye bai da kuɗi? To wallahi ƴaƴansa kwasu su yake je da su gona su wuni. To ko ba shi ko wani abu ya faru ba su iya ba, sun iya, sun sayar da za su yi. Saboda kar mutum ya bari ƴaƴansu dawo su zama kakanika yi bayan mutuwar ubansu. Saboda menene? An shagwaba su, ba su san komai ba sai jin daɗi, ba su san komai ba sai rashin kunya da rashin mutunci. Uban kuma baya ganin komai, yana ganin kawai ba damuwa ba ne. Uba ya hana ƴaƴansa mata talle, ‘yan mata a hana su talla, saboda da yawa ‘ya'ya mata sukan lalace ta hanyar talle. Saboda dalilin talla za su rinka cuɗanya da miyagu ɓata gari, ta haka sai su ma su lalace. Allah kiyaye. Ya mace, wallahi mun sani wasu suna kawo complain, kamar yadda ya faru da wata mata. Uban sai ya zama to shi bai da abin da zai iya ba, shi dai kawai dai sunan mai gida ne. Kuma in ka same shi a tamfar ana hira, ni gida na abun kaza. Kuma in ka je ka same shi a gidan ba kowa ba ne, bai iya komai. Wallahi akwai magidantan da omo wannan matar za ta saya, Yaran su yi wanki, ita ma ta yi wanki. To ina tarbiyya? Wani ya zo ya taɓa ya kama ɗan da wance eh, wance eh, ku zo, ku je ku mun tarin dawa. Sai matar sai ta ce, kai, ku je cin auduga. Ya na ce su je cin dawa, ki ce su je cin auduga, su je su mun tarin dawa. Ya ce cin auduga za su, in ji matar. Shi kuma ya ce za a je a mar tarin dawa. Ta ce, kai, ‘ya'yan nan naka ne, ba zan hana su je su maka tarin dawa ba. Sai ta ce, wance zo. Sai ta faro daga ɗan kwali ta cire ta aji. Cire mun riga ta, ta cire ta aji. Cire mun zani na, ta cire ta aji. Ta ce, to fatarin ma na ba maki dan kan in maki tsirara. Ita ma wacce duk ta ƙwace, ta ce, to ka ba su naka su je su ma aiki. Sai kawai ya sururu kuma ko ba abin da zai ce. Wannan yana nuna maka me? Ba dole ta ɗora musu talla ba, ba dole su ce zai kai kaza ba. Wani in ya ba da dawa, ya ba da ko masara, shikenan wai shi ya gama. To tsuntsaye ne ka tara, ka ba su masara ka ce ka gama. Ita uwar ita za ta nemo da dawa da magi da gishiri a yi ce ba ne a ci tuwo. To ya za a yi tarbiyya? Ya za ka yi ka ce ga yadda kake so ya yiwu? In ka ce ma ka ai talla, ƙarya kake. Dole sai ta je tallan, tunda ta hanyar na haka ne za a nemo abin da za a ce fa nan, ta hanyar haka nan za a nemo omo. Don haka nan uba ya taka ma 'ya'yansa burki kar su rinka tallace-tallace, ana lalacewa a wajen. In aka rasa tarbiyya, to iyaye su ne abin tuhuma na farko kafin komai. Allah kuma zai tambaye su ranar kiyama akan wannan nauyi da Allah ya ɗora musu. Ko Allah zai tambaye ka, Malam Balarabe, akan 'ya'yana? Malam Balarabe ya tafi duniya. Allah ba zai tambaye kowa ba kan 'ya'yan wani, naka da a tambaya. Saboda haka kai Allah zai tambaya in tarbiyya ta lalace. Allah ya sauke. Sai maluma da makaranta a ɓangaren wajen fagen tarbiyya. Tarbiyya tana ingantuwa malamai na gari masu tarbiyya, tana kuma ɓaci da samun malamai marasa tarbiyya. Allah samu dace. Za ka ɗauki tsawon lokaci kai uba, yaranka kana musu tarbiyya, dare ɗaya in ba sa malamin kirki ba, wallahi malami a makaranta zai cusa musu mummunar tarbiyya, kai kuma kana kwance a gida baka sani ba. Saboda haka malami na gwari zai gyara tarbiyya, malami mummuna yana ɓata tarbiyya. A wasu lokuta yara suna tare sirantuwa ne, haka ne ku ta malumansu fiye da yadda suke abin nan tarisantuwa da tarbiyyar iyayensu. Malami yakan ji maganar malami, yaro yakan ji maganar malamin sau lokaci fiye da ta yayansa. Malamai suna da gagarumin aiki a cikin al'umma, saboda su ne masu shiryar da su, kuma su ne masu nuna masu abubuwa masu kyau domin su aikata, kuma su ne suke nuna musu, su nuna al'umma miyagun abubuwa domin su nisance su. To ba malami ba ne ya zo ya ce in dai za a yi ranar maulidi, to da busa da goge da algaita da gwarangwama da komai ma kai baka da laifi. Kuma mabiya suka ji eh, malam ne ya faɗa. To kaga an samu matsala. Lokaci ne to an ce saura, to shikenan, to bari mu ci gaba. Saboda haka wajibi ne a samu maluma cikin al'umma waɗanda za su zamanto aikinsu kawai shine shiryarwa, suna shiryar da al'umma. Allah madaukakin sarki ya ce, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Lalle a samu wata al'umma daga cikin ku wanda za su rinka yin umarni da aiki mai kyau, suna kira zuwa ga abu mai kyau, suna umarni da kyau, suna hana mummuna. Wa'inna su ne al'umma masu samun rabo. Kaga aikin malamai ya taso. Inda malam mai Qurtubi yake cewa shi kira zuwa ga addini ba zuwa kira shi daga mutane ba kowa da kowa zai yi ba, sai fa masani, sai malami. Faqid shay'un la yudi, wanda bai san abu ba zai bayar, zai yi ne ba zai yi ba. Saboda haka malamai su ne masu shiryarwa. Don haka su malamai haske ne a cikin al'umma, kamar yadda taurari suke haske a sama. Sama Allah ya mata ado da taurari, ƙasa Allah ya mata ado da malamai. Su malamai su suke shirya da mutane. Don haka idan aka rasa malamai a cikin al'umma, to wannan al'umma ta shiga cikin ɗemuwa da tahayyuri, babu abin yi, saboda mai ne ba su da masu shiryar da su. To abin ko midiya ba mu je ba, wallahi akwai maganar midiya, to amma an ce lokaci yayi. Maganar midiya, matasa ana samun matsala, mata ana samun matsala. Ka samu mace ta aure a gidan miji da babban waya, ta kamo wani katon da bata san ma ƙasarsu ba, suna chat, su raba dare suna hira. Ita midiyan nan dole mu tafi tare da ita saboda alkhairan da ke cikinta suna da yawa. To amma kuma akwai sharrace-sharrace a ƙarƙashinta, sai an kula. A ƙarƙashin nan saurayi zai je ya ga bulutun, a ƙarƙashin nan saurayi zai samu yarinya suna hira, yarinya za ta samu saurayi suna hira. Kowane irin abubuwa suna iya faruwa a ƙarƙashin midiya. Saboda haka sai an kula. Don haka mu ƙungiyar jama'a ce da da Iqamatus Sunna, mala Allah saka muku da alkhairi. Ɗan midiyan mu mun wanda suna da tsari, suna da shugaba, haka da ko ba haka ba? Hasali ma baka waƙa abinka kawai ya tafi kai tsaye, sai ya biyo ta layi. In an gaba kyau a dakatar da kai, in ya yi kyau kuma a ce a ci gaba. Muna tafiya da abubuwa kan tsari saboda malamanmu na sunna ne, suna karantar da mu sunna. Don haka yan uwa musulmi, akwai maganar tarbiyya da akwai maganar da yadda tarbiyya take a yanzu, duk abubuwan da ga sunan. Ina fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana mafuka, Allah ba mu dacewa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon ɗauke wannan nauyi da Allah ya ɗora mana tarbiyyar ƴaƴanmu. Kuma ina ƙara jawo hankulanmu ƴan uwa musulmi, makarantarmu ta JIBWIS ta je Queens har Lagos, kuma ta ci na ɗaya. Kai ka ce za ka je inda ake turanci, to turanci ko je mage ba ya iya ba, ko ba haka yake cewa ba ne? Da zai ka je na yes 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 yes, in suna shan abin nan, suna shan nim. To mu kuma turancin muna da shi, ko musu kyankyan ya san makarantar mu da turanci ga arha. Ni inda abin yake bani mamaki, sai mu ɗauka wa mu kai wani wuri. Namu ga turanci ga arha, kuma sai a ƙi. Me yasa? Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Karmakallahu, Allah ya saka maka da alkhairi. Alhamdulillah, mun ji muhimmancin tarbiyya a cikin addinin musulunci. Allah ta'ala ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'ya da ya ba mu. Su ma muna musu addu'ar Allah ta'ala ya tayar da su a cikin tarbiyyar mahaifansu. Kamar yadda aka saba, duk da karamcin lokaci, akwai mai ta'aliki, shine Malam Abdulhayyi Sa'idu Imam mai shari'a, yana da minti 1.5.
Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna addu'a ga shi wannan babban shehin malami da gabatar mana da wannan takarda, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan takarda darasi da ya karantar da mu, Allah ya sanya wa fefar albarka. Mu kuma Allah ya ba mu ikon saka darussa a cikin rayuwarmu. To ni abu da nake so zan dan kara kaɗan akai shine, kamar yadda malai karantar da mu matakan tarbiyya a takarda, yayi bayani cewa uwa da uba su ne mataki na farko. To wasu malaman suka ce tarbiyya tana farawa ne tun lokacin da kai yunkurin za ka yi aure.
Tun daga nan ne tarbiyya take farawa. Misali, yanzu da ni da Alhaji Zubairu, ai da ka ganni ka ga black and white, ko ba haka ba? Ni dai ka san baki ne ai, Alhaji Zubairu kuma fari ne ko? To Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Sai kai ra'ayin cewa kai a ra'ayinka kana son ƴaƴa farare. Me kake tsammanin wannan zai yi in ya tashi aure? Zai je ya nemo wata fara ce sol, ko mu ce ja mai kamar tsada, saboda me? Ya samu ƴaƴa farare. To haka wadda ke son samun ƴaƴa masu tarbiyya, yadda wannan mai son ƴaƴa farare zai je ta browsing, yana searching, ya leka gidan wane da gidan wane don ya samu ƴaƴa farare, ya samu farar mata. To haka shi ma wannan wadda ke buƙatar ƴaƴa masu tarbiyya, sai ka duba wace ce za ka aura. Yadda in ka auro ta ɗin, abun da kake buri kake fata na samun ƴaƴa masu tarbiyya a samu da ikon Allah. Wanda watakila shi wannan da auro fara, gashi baki, kila in an haiho biyu baƙaƙe, an jima haiho biyu farare watakila. To amma mai tarbiyya, kaga insha Allah babu kokonto akan wannan. To Allah mana albarka baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, kamar yadda malam ya karantar da mu wannan takarda, gaskiya ina ƙara jan hankalin wasu daga cikin iyayenmu maza. Wai ɗa ne zai ɓata ubansa rai ko ya dame su da rashin tarbiyya, sai uba ya ɗauki ɗansa ya ce a kai masa kurkuku a kulle. Kurkukun nan fa akwai wanda an masa ɗaurin rai da rai ne, akwai wanda an ce shekara kaza ba zai ƙara ganin waje ba. Sai ya ɗauki ɗansa da watakila bai wuce rashin sallah ko rashin zuwa aika ne ya dame shi ba, wai sai ya kai kurkuku, wai a tsare shi, wai a can zai gyara hali. Jama'a, iyaye mu kula da wannan. Ɗan in watakila bai wuce ɗaukar ₦50 ko 500 ba, a can zai je ya haɗu da wanda bindiga yake nuna wani, ya ƙwace masa kuɗi. To haka wasu iyayen sukan ɓata tsarin tarbiyyar. Madadin kamar yadda malam ya faɗa, malamai su ake danganta cewa wa'azi da karantar wanda suke a na tarbiyyar yake. To amma ba a kai ɗan makaranta ba, ba a kai shi gun malamansa na addini ba, sai aka ɗauka aka ce wa ɗan sanda, kulle mana shi, sa mana shi a cell, ya dame mu a unguwa ko ya dame mu a gida. To zai je ya haɗu da waɗanda suka fi shi iya wannan aikin, sai su ƙara koya masa. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi. Sai mai ta'aliki na gaba, sauran sai a yi haƙuri, ba lokaci. Akwai mataimaki na biyu a Sheikh Ali Muhammad Bara. Malam ya ce a bashi minti 1 akan makallahu bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu wannan lokaci. Malam cikin darussansa kai tsaye ya yi bayani akan gurare guda da nake so na yi magana a shi akan abu biyu. Na farko, malamai. Ya ce a dubi malanta, a dubi suwaye da su koyar maka da 'ya'yanka don su koyar maka da kyawawan ɗabi'u. Wani abu ya taɓa samu, yara suna karatu a Maljau. Wanda muka zo muna karatun Ahalari da yaro, da na faɗi wata kalma sai ya ce ba haka malam ya koya mana ba. Sai na ce to, ni kuma nawa malamin ga yadda ya karantar da ni. Na gyara masa. Wata rana muka sake ‘yan kwanaki, sai ce, da na faɗi wata kalma sai ce, malam ya ce kaza ne kalmar, domin malam ɗin ya ce ya yi bincike, akwai hadisin da ya gani Imamu Malik mai rubutun littafin Ahalarin bai ga hadisin ba, don haka ya ce kaza. Na ce to, babbar magana. Yanzu a malamanmu har akwai wani da ya zo zai gyara wa mai Ahalari rubutu. To, sai na ce to yanzu kenan ni da nake ɗan fama da yaro na muke wannan, na san wannan wanda baya karantar da ɗansa me zai ce. Daga nan nasa aka yi bincike, aka samu haka ne. Jagororin makarantar da suka bincika suka tabbatar haka abin yake, sai suka sallame shi, don zai ɓata mana yaya. Na biyu, Cikin bayanin malam ya ce iyaye ya kamata su riƙa duba abin da 'ya'yansu suke karantawa don su san me suke karantarwa. Wato abin mamaki ya faru yau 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 ɗin nan a yau. Ina tsaye a ƙofar gida ya ga yara 'yan sakandare na wasu makaranta sun fito sun dawo, sai za su wuce. Na ce, "Kai, zo." Muka gaisa, "Kuna jarabawa ne?" Ya ce, "Eh." "Yau me kuka yi?" Ya ce, "Mun yi agric ne." "Agric kamar da mai da mai?" Ya ce, "Irin maganin kiwo da mai." Na ce, "A'a, lalle. A aji nawa kake?" Ya ce, "Aji shida, wato SS3." Sai na ce, "A to me ne farm?" Sai ya tsaya cik. "Kana karatun agric har da jarrabawa amma baka san farm?" Ya ce bai sani ba. To kafin a haka sai ga wata za ta wuce, sai ya ki zo, ya jarrabawa? Ta ce lafiya. Na ce, "Malama, me man?" Sai ta yi shiru. "Man, man." Ta yi shiru. Na ce, "Kai, me man?" Ya yi shiru. "Menene women?" Duka suka yi shiru can, duka yan aji shida. Sai ga wani babba a cikinsu zai wuce. Ya ce, "You see that people, this student, I asked them what is man, they know and they did not know, understand what is man is he. What is woman, they do not know." Ya yi shuransa ya ɓaci, sai ya tafi ya bar mu. Sai akwai yaron firamare a gidanmu, ya ce, "Kai haka wani, me ake nufi da man?" Sai ya ce, "Babban mutum." "Me ake nufi da women?" Ya ce, "Babbar mace." To jama'a, irin wannan ba a dubawa, ba a sa ido, yara su shekaru abubuwa ya zama wani iri. Don haka wajibi ne mu riƙa sa ido me ake koya musu, me suke karanta. Wannan wajibi ne akan iyaye, ko kuma a riƙa lura in ya akwai yayunsu da suke gaba da su, a riƙa sa su suna bibiya musu abin da suke karantawa. Wannan bai taso ba irin wannan illan sai don kawai ku tafi makaranta sun dawo ku sake ku tafi, me aka yi, me ake koyarwa. Na sha tare yan sakandare in ce masa, yanzu an zo gaisuwa me za a ce? Ce, "Good afternoon." Na ce, "To me noon din? Noon, what is noon?" Ina gana shekara ya kai 3 wani lokacin ina tambayan yara yan sakandare, "What is noon?" Ce me ne? Ce kama a zo a ce the time is noon, me ake nufi? Wallahi ban samu wanda ya ba amsa ba ne. Amma ka san afternoon, eh, me yake kenan? Sai ce yamma. Na ce a'a, ba sai yamma ba, 12 da minti 1 ma afternoon ne. Ce ta mu ba a koya mana ba. Jama'a, akwai aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karamakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mai taliki na gaba a Sheikh a mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Ashir Bashir Kashere, Shatiman Borno, shine zai zo ya ci gaba a karmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, na farko dai na tsaya ba wani ta'aliki mai tsawo zan yi ba, zan yi godiya da yabo ne wa Malam Abdullahi Gasa. Mutum ne wanda ke ɗan shekara 70 ya zo ya tsaya a nan ya zazzago wannan aiki. To ai kamar yana ce ƙalubale ga sauran matasa. Idan har ɗan shekara 70 ne zai zo ya tsaya ya ba da wannan jawabai, muhimmin jawabi na tarbiyya, to lallai kama ana ƙalubale wa 'ya'ya waɗanda yake matasa na baya. Kuma batun tarbiyya lallai ne da iyaye da malamai da hukuma. Su waɗannan jinsi guda uku da na faɗa suna taimakon juna akan tarbiyya, sa'an nan da haɗawa da addu'a da roƙon Allah.
Wanda ya tsaya ya yi aikin tsakaninsa da Allah, ya haɗa da addu'ar, Allah zai taimake shi. Domin al'amarin ya kai ga sai dai a tsaya da yin addu'a, musamman abin da ya shafi Facebook yanzu, wanda suke ta yawo a hannun yara, yara maza da mata. Abin yana da ƙazanta ƙwarai. Saboda haka kowane uba ya tsaya ya lura da irin abin da ‘ya'yansa suke yi in dare ya yi, ya rinka zuwa yana satan shiga ya ga me suke duduba. Kuma ma in ba wanda ya kama dole ba, bai kamata a saya masa waya ba. Saboda haka sayan waya ba wai gata ba ne, mafi yawa lalacewa suke. To saboda haka muke jan hankalin iyayen yara, ‘yan makaranta galibi sai su ta ƙaryan cewa an ce mana za mu yi waye, sai an yi kaza a Facebook, sai an yi kaza a kaza da kaza. Amma mafi ƙarya ba, mafi yawa ƙarya suke faɗa ba gaskiya ba. To saboda haka mu tsaya da tarbiyya. Kun ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, irin tarbiyyar da muka samu, to Allah yana taimakon mu dalilin wannan tarbiyya. Tun daga kan Sheikh Ismail Idris zuwa kan shugabanmu na yanzu, kai kama daga kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, muna cin gajiyan wannan tarbiyya na wannan karantarwa ne. Domin tarbiyyar ɗan wannan ƙungiya mai headquarter a Jos ya sha bamban da sauran tarbiyya na sauran ƙungiyoyi daban-daban, ko a wajen magana, a wajen shugabanninsu, ko a wajen yin aiki na daga addini. Sun samu tarbiyya ne akan aikin, ba dan sun samu tarbiyya ba aikin ba zai yi ba. To saboda haka mu ci gaba da yin addu'a na roƙon Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da ƴaƴanmu, ya shiryar da shugabanninmu, ya shiryar da al'ummarmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, duk wanda zai ci gaba da ta'aliki da shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu kuma uba a gare mu, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid bin Usman, akarmakallahu, tafaddal mashkur.
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina addu'a ga wannan bawan Allah Malam Abdullahi Dasa da ya yi bincike, ya yi rubutu, kuma mun sha bayanai na hikima da yake shekarun da aka faɗa ɗin da bayanan da ya yi duk sun dace da juna. Allah ya biya. Da Malam Ali ya ce zai taliki, sai na ce in Allah ya zai hutar da ni. Akwai ita tarbiyya, kun ga yadda musulunci ya tsara za a yi tarbiyyar yara, to ya sha bamban da yadda bature yake so a yi tarbiyyar yara. Kuma mafi yawan waɗanda ake cewa su koyar da tarbiyyar, to ba na Allah suka sani sosai ba, na baturen suka fi sani. Saboda haka za ka ji ana ta cewa doka ta 'yancin yara an sassa hannu a jihohi daban-daban, wanda idan yaro ka matsa masa to zai iya yayi bujire kuma yayi ƙarar uban, kuma a gurfanar da uban, kuma a hukunta shi ma. Wannan shi ake ta yayatawa a duniyar yau. Bayan kuwa mu musulunci ya nuna mana yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. In sun bijire, al'amari ya wuce na magana, to musulunci ya ce a yi musu bulala ma, amma irin yadda ta dace da shari'a. To agun bature, in ka doki ɗa, to ka zama mujirmi ba ƙarami ba a gunsu. To ka ga namu daban, nasu daban. Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, da yake malamin tarbiyya ne, yana cewa yambaghi ta'widu tifli al-ikhshishan fil malbathi wal mat'ami wal maskan. Yace ya kamata a sabar wa yaro ko yara, ifilu zai ɗauki yaro, zai ɗauki yara. Fa idza balaga al-atfal, ba wancan ba, aw iflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa, ifli a nan jam'i ne. Yace a koya wa yaro ko a sabar da shi al-ikhshishan, kausasawa, fil malbasi wal mat'ami wal maskan. Karka ga kana da wadata, duk abin da ɗanka ya ce yana so, tunda ba ka da matsalar kuɗi, ka je ka sayo. Mun ga haka, Malam Ali na ɗauka zai kawo mai kama da wannan. Mun ga mutane biyu manyan masu dukiya a garin nan, ba faɗan suna zan yi ba, amma rashin tarbiyyantar da 'ya'yansu ya jawo musu matsala a rayuwa. Ɗayan ya taɓa sa shi a makaranta, mashin kasiyan nan yana sabon shigowa, da ya ɗan yi ‘yan watanni sai ya ce ya lalace, wallahi sai ya saya masa sabo. Ƙarshe ya watsar da makarantar, yaro ƙarshe ya kama shaye-shaye. To dai labarin yaron ba shi da kyau, ubansa mai dukiya ne. Na biyun shi kuma a gaban Malam Ali aka yi a wata anguwa. Malam Ali ya ga yadda yake shagwaba ‘ya'yansa shi wannan mutumin. Lokacin ana ce Malam Ali je kada fari. Sai ya ce, Alhaji, ina ga yadda kake yi wa yaran nan, don Allah a rage, gaba muke ci. Sai ya kai ƙararsa a gun wani Alhaji. Ija kaji wai malam, wai ‘ya'yana kasu ji daɗi. Ni kuma da kuɗina in ‘ya'yana ba su ji daɗi ba mai na yi a duniyar nan? Sai yaran suka fara irin sayan sweet giya ɗin nan. Akwai giya ta sweet. Suna tsotsa. Yaron shi ma kafin uban ya bar duniya shi ma sai da ya lalace. ‘Ya'ya da yawa sun lalace a gidan saboda me? Ubansu yana ga yana da komai, to baya tuna cewa la'alla zai mutu ya bar wasu. Imam al-Ghazali da ya faɗi wannan magana, a riƙa kausasa wa yara. Kana da wadata, kana da komai, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce sai a ce a kawo miyar kuka a sa mata gauta. Haka ya faɗa ko? Saboda haka yara su ɗanɗana jin ɗaci, amma karkasa da yawa. Ba za su kasa ci. Ina nama su lalewa sai su ɗauko gauta. Su ci dole don suna jin yunwa. A kawo a yi kunu mai kyau irin na gida mai gaya. Ya ce yau ba za a sa suga ba. Ya za a sha kunu ba suga kuma a duniyar nan? Ni ban taba ganin kunu ba suga ba. Sai kai uba ka zauna ka sa kunun a gaba. Ka daure kai ma sai ka daure. Kana shan wuya kana sha, kar ka nuna kuma ka damu. Sai ka sha ka ƙoshi. To su ma za su sha. Ranar da suka ji kunu da suga su dinga godiyar Allah. Ni'ima ce ba ƙarama ba. Haka ya ce maskan da malbas. Kana da dukiyar za ka sawa yaranka yadi komai tsadarsa. Ce kai, bana fa ga irin wanda za mu yi. Ka tsaye na ƙasa-ƙasa. Don me? Don ka tuna wata ran babu kai. Ka tuna ko kana nan ɗin wata ran akwai jarrabawa. Kana ji waɗannan da na faɗa muna, wallahi kafin su bar duniya, su waɗannan da suka lalata yaran, ɗayan da yakan kafin ya bar duniya ya shiga jarrabawa ta rayuwa. Wallahi. Saboda haka mu bi ƙa'ida, ko yaro baya so a yi masa abin da zai taimake shi a rayuwarsa ta gaba bayan zuwa.
Kun ga malam abin da yake faɗa mana, ya ce ranar da ba karatu ana hutu ko yara sun zo hutu, sai ya ɗebe su duk ya kai su gona. Ya sha faɗa ko mun sha ganinsa a gonar. Sai muka zo muka koya. Ranar da ba karatu ya ce to yau a gona za a ini, kowa ya tafi da ɗan abincinsa da zai ci. A je a ini, tun ba su san menene amfanin gona ba har su fara gane cewa wannan shine kaza, wannan shine kaza, kuma su riƙa sanin cewa yadda suke ganin tuwo ɗin nan a kwano, to yadda ake a samu tuwo kenan. Wannan karatu ne a aikace. Sai kaga yaro ya tashi, yar wata matsala a rayuwa yar kaɗan ba za ta dame shi ba, dan ya fara ya santa. Me yasa mafi yawan malamai wanda suka daɗe sun fi tarbiyya? Ambassador Aliyu Dala, Allah jikansa da rahama, ya ce daga nan zuwa Deba senior, makarantar senior can ta jiki asibiti, kullum da kafa yake towa aka ba da hutu da akwatin sa aka ya zo, in an tashi ya koma da akwatin sa aka daga Deba. Akwai wani babban mai kuɗi a garin nan, shi kuma ya bi wannan layin, shi bai yi karatun mai yawa ba, amma abin da yake yi, tun tasha tana tsohuwar tasha ɗin nan, tashar Gombe ita kaɗai ce tasha, sai ‘ya'yansa kuma ya gane karatun boko da wuri, ‘ya'yansa wasu na ABU Zaria. Idan an zo hutu sai ga motoci a gidan, to a nan tashar Roka, a nan ake shiga mota, dama motar katako ce ake shiga. Sai ya ce su zo su shiga, ya ba su isasshen kuɗi da zai biya musu kuɗi da guzuri. Ku zo ku shiga mota yadda ɗan kowa yake shiga, ku je Zariya, in an yi hutu ma ita za su shiga su dawo, ba don ba shi da shi ba. Kuma abin sha'awa, duk ‘ya'yan gidan a dai ɓangaren tarbiyya kam to suna da ita gwargwado duk a iya saninmu. To kaga ashe ba gwaninta ba ce ka shagwaba yaro a zan baran. Allah ya saka da alkhairi. Muna fata jama'a mu yi la'akari da wannan. Karka yadda kana zuwa gona kullum amma ayanka suna yawon banza, kuma in ka ga tuwo su ci tuwo. Malam Yahuza, Allah ƙara masa lafiya, ya ce duk ɗan da ya ci tuwon gidan nan yake haddace Ƙur'ani, Allah ya isa. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Mun saurari wanda ya gabatar da wannan fefa mai albarka kamar sauran, Ustaz Abdullahi Muhammad Dasa, shugaban majalisar malamai ta Jara, Allah saka masa da alkhairi, tare da Malam Qasim Aliyu, shugaban majalisar malamai ta Balanga, kan muhimmancin tarbiyya. Sannan malam ya mana taliki, duk da lokaci ya ja, amma har ba ma so ya bar gun. To amma sanarwa kafin mai rufe mana taro da addu'a ya zo. In Allah ya kai mu gobe ranar Asabar 26 ga watan 11, za a zo da misalin ƙarfe 8:30 na safiya, wanda kuma zai gabatar da fefa insha Allah a wannan lokacin zuwa ƙarfe 9:30 shine Ustaz Hamza Bello Kaltungo, mataimakin sakataren majalisar malamai na jihar Gombe, wanda kuma abin da zai karantar da mu shine wato muhimmancin yin gaskiya da riƙon amana. Wanda kuma zai rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a a halin yanzu shine shugaban kwamitin matasa na ƙasa. Akramakallahu, a zo a taimaka mana da addu'a.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da babban malamin shi da sauran malama da iyaye da suka yi tarbiyyar mu maza da mata suka koma ga Allah, Allah ka musu rahama. Allah muna roƙon kamalan da yake jagorantar mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakan shi, muna roƙon Allah ka ƙara ɗaura su akan daidai. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Allah muna roƙon ka darekta na agaji na ƙasa, Allah ka ƙara mishi lafiya. Ubangiji muna roƙonka wannan ayyuka Allah ka sa mu hirarsu a gidan aljanna. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل.